In dai annabi zai yi kasuwanci, to kaga zai iya ba da bashi, kuma shi ma za a iya bashi. Zai iya neman a biya shi nasa bashin, kuma shi ma za a iya neman ya biya mai mutane nasu bashin. Da aka ta fuskar mu'amala kanmu ya waye a nan. Ana cin bashi a hannun annabawa, su ma kuma suna ci, ana biyan su suna biya. Kuma ba laifi kai ba in annabi ya ci bashin ka lokacin biyan yayi ka je ka ce annabi a biya ni bashi na. To kaga wannan yana nuna maka mafi kololuwar daraja ana iya irin wannan mu'amalar da su, su ne annabawa, kuma ba sabon Allah ba ce. To ina shehunnai suka samu su su ci kuɗin mutane ba za su biya ba? Mutum ya shiga kasuwa ana cewa wai shi sharifi ne, je ya karɓi kuɗin wancan ya kwaci kuɗin wancan, ana zuga shi ahlan wasala. Ai dai sharifantaka ba daga annabawa aka samo ta ba, ma'ana jikan annabi shine sharifi ko? To shi kansa annabin yana cin bashi, yana sana'a, kuma ana cewa biya. To sannan wannan yana nuna maka tawazu'un annabawa da sauƙin hankansu da sauƙin halayyarsu da iya mu'amalarsu. Yanzu ba wai annabi ba, gwamna in ya ci maka bashi shikenan ruwa ta sha. Wani mai daraja a kusa da kai in ya ci bashin ka tsoro kake ka ce biya, ruwa ta sha. To ya kai dukkanin wani mai girma mai daraja a duniya ka sani annabawa su ne sama da kowa ta fuskar daraja, amma in sun ci bashi suna biya. Cin bashi din ba mustahili ba ne a cikin haƙƙinsu. An gane ko? Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da 'yan Kala Kato suke musu, saboda su a tunaninsu ya ci karo da me? Ya ci karo da Qur'ani, tunda Qur'ani ya ce Allah ya wadata annabi, wai to mawadaci yana cin bashi? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wajadaka a'ilan fa agana. Ai annabi talaka ne, Allah ya wadata shi, to mawadaci yana cin bashi? Na ga muku ko a nan ko a Ƙofar Wambai mun taɓa tattaunawa da wani ɗan Kala Kato daga jihar Katsina, aka kawo shi nan wai mu tattauna da shi. Wato abin da ya sa ƴan uwansa suka taro shi suka kawo shi nan, suka ce dan Allah mu tattauna da shi, saboda mutumin kirki ne a garinsu. Duk wata hidima ta da'awa Allah ya hore masa wadata, da kuɗinsa yake yi, gina masallatai kaza, kawai sai fitina Kala Kato ta zo sai ta ja shi. To shi yasa musulman garin, Ahlus sunnan garin, abin ya dame su, suna tausaya masa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To shine da muka zo muna tattauna da shi, cikin abin da ya kawo ya ce wannan hadisan ire-iren su su ba su yarda da su ba. Ya za a ce annabi ya ci bashi bayan Allah ya ce ba mu same ka wadatacce mun wadata ka ba, mabukaci mun wadata ka ba? Alam yajidka yatiman fa'awa, Allah ya same ka maraya amma ya kula da kai, bai sa ka tagayyara ba irin yadda sauran marayu suke tagayyara. Wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da shiriya amma ya shiryar da kai. Wajadaka a'ilan, ya same ka talaka, fa agana, ya wadata ka. To an wadata shi kuma a ce ya ci bashi? To wannan kuma da rudin shedan abu ne mai sauƙi. Yanzu wa kake tsammani ya fi kowa kuɗi a Afirka? Ba sai na kama suna ba, amma kowaye ka je ka bincika ana bin sa bashi. Shi bashi ai iri-iri ne, akwai na mawadaci, akwai na matalauci, ko ba haka ba? Sannan shi kansa mawadaci bashin wani lokaci ba wai dan ya kasa biya ba ne, dan mu'amala ce haka aka saba yin ta da bashi. Yanzu kasuwancin mu da yawa menene a cikin sa? Bashi ne, ka karɓa ne ka siyar ka mayar. Wani kasuwancin ba kuɗin biyan ne baka da shi ba, amma su masu kayan kila kamfani ne, su kayan baya lalacewa a wajensu, suna daɗa sarrafa shi. Amma kai in ka karɓi kayan ka biya kuɗin duka, yanzu ya fita daga hannunsu. To kai ƙarshe idan kayan ba su shiga ba a kasuwa, kai asara kai. To shi yasa da yawan 'yan kasuwa suka gane irin wannan kasuwancin sai dai su karɓa, in kayan sun ƙare masu kaya su zo su karɓa abin da ya ƙare da cikon kuɗin kayansu. Idan ba su ƙare ba, zo ka ɗebi kayan kan baka kuɗin sauran abin da ya rage ko na siyar. To sannan sau da dama mawadaci akan bi shi bashi ba dan yana talauci ko yana matsatsi ba, saboda hidindiminsa sun masa yawa har ya tsaya ya ce zai biya. An gane ko? To sannan ina ne da Allah ya ce ya wadata shi ya ce ba zai ci bashi ba? Ba inda Allah ya faɗa haka. Tabbas Qur'ani ya ce Allah ya wadata annabi, kuma haka ne. Amma wadata kuma ba ta cin karo da cin bashi. Ina fata an gane. Zai iya yiwa ka ci bashin nan ka ba wani, kamar yadda manzo Allah yana Ya ce je ka karanta, ni zan biya. Wannan ba cin bashi ba ne? Ba cin bashi ne na talauci? Cin bashi ne na isa ma, na kai alheri, ko ba haka ba? Da haka dai ya kamata mu fahimci waɗannan abubuwa, babu cin karo tsakaninsu. Da haka mawadata suna cin bashi, bashi irin na wadata, matalauta suna cin bashi, bashi irin na talauci. An gane ko? Sannan mawadata sukan ci bashi ba dan kansu ba, sai dan waninsu. Kai hatta talaka ma wani lokaci shi iya buƙatarsa yana da ita, amma ɗoriya akan buƙatarsa saboda wata hidima ta taso masa sai ta sa ya ci bashi. Wannan cin bashin baya sa ka ce shi ɗin ne yake buƙata, domin buƙatar ba tasa bace, ta wani ce, ko ta wata hidima ce da ta taso wacce bata shafe shi ba, kila dan ya taimako ko makamancin haka. Idan haka dai wannan mutumin ya zo yana neman Annabi ya biya shi bashinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa aghlaba, kuma da ya tashi neman biyan bashin sai saboda lokacin biyan bashin yayi kuma Annabi bai biya ba. Kuma sau da dama irin waɗannan hukunce-hukuncen ga mai fahimta baya ba wa sahabbai na kusa, baya karɓar bashi kai a wajen sahabbai na kusa. Duk abin da ya nema za su bashi. Sau da dama in yana da buƙata baya zuwa wajen su dan kai ya takura su, sai ya zagaye, sai ya tafi can wajen wani na nesa, wani lokaci ma wajen Bayahude, wani lokaci can wajen wani mutumin ƙauye, ba ruwansa, shi kuɗinsa ne a gabansa. To sannan nan da aka ce ma rajul, malamai suka ce ba dole ba ne ya zama musulmi ne, domin bisa ga al'ada Annabi ya fi cin bashi a wajen waɗanda ba musulmai ba, saboda ya san su ba za su ɗaga masa ƙafa ba dan ya biya su. Amma musulmai, waye zai Annabi zai ce ba ni bashi, kuma in ya bayar ya zo ya ce a biya shi dole? Wannan ba zai yi ba. An gane ko? To da haka dai wannan mutumin ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, a biya ni bashi na. Fa aghlaza, kuma ya kausasa harshe. Fa hamma bihi ashabuhu, sai sahabbai suka tashi za su kaddaman mai, saboda ganin yadda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin ladabi wajen neman a biya shi bashi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai: da'uhu, ku ƙyale shi, kar ku taba shi. Fa inna li sahibil haqqi maqala, domin mai kuɗi yana da damar yayi magana. Kamar yadda Bahaushe yake cewa dukiya maganar mai ita take ji. Tunda kuɗinsa ne, an karɓan masa bashi, ku bashi yayi magana. Da haka lokacin da ka ci bashin mutane ko suke bin ka haƙi, to fa dole kai haƙuri da abin da za su gaya maka, saboda kai ka karɓan musu kuɗi. Wani zai zo garin ya karɓi bashi sai ya gaya maka bakan maganar da za ta hana ka bacci, sai kai haƙuri, ya ka iya. In ka san ba za ka juri irin wannan ba, to kakka yi. Maganin kar a yi, kar a soma. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, saboda saukin halinsa da tawaru'unsa, sai ya ba mu wata ka'ida ta rayuwa wacce ta shafe mu gaba ɗaya, wacce daga kansa aka fara ta. Yace ku ƙyale shi, kar ku taɓa shi. Duk wanda yake bin ka bashi ko kuɗinsa suke hannunka, to fa sai ka yi haƙuri da abin da zai ce maka. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙƙi yana da damar yayi magana. Ya za a yi kamare shi ka hana shi kuka? Ga mari ga tsinka jaka, ba zai yiwu ba. To yanzu idan da a ce shugabanninmu ne na yau, wani ya zo ya musu haka, gwamna yana zaune, wani ya zo ya ce ranka ya daɗe, a biya mu bashinmu, ƙila 'yan sanda sai su buji-buji da shi, ƙila wani kansila ne, ƙila wani ciyaman ne. Kuma zai yi abu gwamna bashi, zai yi abu ciyaman bashi, zai yi abu kansila bashi, kai shugaban ƙasa ma zai yi abi shi bashi. To da haka ya kamata masu girma da daraja su gane, idan kana mu'amala da mutane, kana da wata ɗaukaka da wani matsayi da Allah ya maka, to kuma kada hakan ya sa ka yi amfani da damar ka wajen ka danne su ko ka tauye musu haƙoƙinsu, ka ci bashin su kuma ka ce ba za su yi magana ba. Wannan ba daidai ba ne ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan. Thumma qala, sannan ya ce a atuhu sinnan misla sinnihi, ku biya shi raƙumi mai shekara irin shekarun nasa da muka karɓa. To malamai suka ce bashin ma ba na kuɗi ba ne, na raƙumi ne, na dabba ne. Da haka daga nan ne malaman fiƙihu suka ce ya halatta a yi bashin nama, a yi bashin dabba. Karanci raƙumina akan za ka biya ni kuɗi ko za ka biya ni da wani raƙumi. Karanci ragona akan za ka biya ni da kuɗi ko za ka biya ni da rago. Da haka ba laifi ba ne, bashi ba dole sai ya zama na kuɗi ba, ana rantan me kaya.
Ko abin amfani. To sai Annabi ya ce ku je ku duba masa raƙumin da muka ranta a wajensa mai shekara kaza ne, a duba a cikin garken raƙuman zakka a samo raƙumi mai irin wannan shekarun a biya shi da shi. Wannan ma kaga wani ilimi ne, idan ka ci bashin dabban mutane kuma za ka biya su da dabba, to za ka biya su ne da dabba mai irin shekarar tasu, kar ka biya su da mai shekarar da bata kai tasu ba, ƙasa da tasu, a'a. An gane ko? Amma sai ka biya su da daidai tasu, wannan shine asali. In kuma ta kama za ka iya musu ƙari, amma dai ƙasa da haka a'a, sai dai in su suka yadda. Kamar karanci ₦10 mutum ne kuma ka zo ka biya shi ₦5, zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. In dai baka biya shi 10 ba, in dai baka biya shi ka bashi 15 ba dan ka kyautata masa, to bai kamata ka biya shi ƙasa da me gomansa ba. Kalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, illa amsala min sinnihi, a garke babu raƙumi sa'an nasa sai wanda ya fi nasa shekaru, sai wanda ya ɗara nasa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce a atuhu, to ku bashi wanda ya fi nasan, fa inna min khairikum ahsanakum qada'an, domin cikin mafiyanku su ne waɗanda suke kyakkyawan biyan bashi, suka fi kyautatawa wajen biyan bashi. To da wannan ne aka samu cewa idan aka baka bashi ba sharaɗi aka yi maka ba na ɗora maka kuɗin ruwa, a'a, kai ne ka ji daɗin abin da aka baka, to kana iya ƙari. Mutum ya baka rancen ₦10, ba shi ya ce 15 za ka biya ba, a'a, kai ne da ka ji daɗi da ka zo biya sai ka ƙara masa 5, sai ka bashi 15, to ka kyauta, wannan ba laifi ba ne. Amma in mutum ne ya baka bashin ₦10 ko sisi ya ɗora maka, ka yadda za ka ƙara mai, to wannan shi ake kira da riba, haramun ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wakala, babul wakalati fi qada'id diyuni, babin da yake bayani akan wakilci wajen biyan bashi. Kun ga a nan Annabi wakiltawa ya a biya bashin, ba shi da kansa ya biya ba. Da haka malamai suka ce kana iya cin bashi amma ka wakilta wani ya biya ma. Ka ci bashi ka ce abokina wane biya min, ka ci bashi ka ce ɗana wane biya min, ana yin haka. Ko ya biya maka daga aljihunsa ko kuma daga nakan ya je ya ɗauka ya biya a madadinka, duk ana yi. Babun rahani wa jawazuhu fil hadari kas safari, babin da yake bayani akan jingina da halaccin yin jingina a halin zaman gida kamar a halin tafiya. Domin Allah Maɗaukakin sarki asali da ya shar'anta jingina caye a halin tafiya, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Idan kuna halin tafiya, wane zai ci bashin wane, to amma kuma yanzu babu wanda zai yi rubutu a tsakaninsu, ba a gida ba ne. Nan Allah ya ce a madadin wani ya yi rubutu tunda babu mai rubutun, farihanun maqbuda, to a karɓi jingina, ya baka bashin kai kuma ka bashi wata kadara kai ya riƙe wannan kadarar, ita za ta zama shaida na cewa ka ci bashinsa. Ko da ya yi musu sai ka ce to ba ga agogonka ba da ka bani, me ya kawo agogonka hannuna? To kaga ka tuna masa kuma ka samu hujjar da zaka gabatar a gaban shari'a in yayi musun cewa bai ci bashin ka ba. To wannan asali kenan, jingina ana yin ta ne a halin tafiya. To amma hukuncin ta bai takaita kadai da halin tafiya ba. Wani lokaci ko ana zaman gida buƙata za ta taso ka je neman bashi wajen wani, a madadin ya baka bashin salin alin kuma sai ya karɓi jingina, ya karɓi wata kadara ya riƙe, shi kuma ya baka kuɗi. An gane ko? Da haka wannan ya halatta. Hadisi mai lamba ta 1033, hadithu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ishtara ta'aman. Nana Aisha ta ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sai abinci min yahudiyin, daga wajen wani bayahude mai sana'ar sai da kayan abinci. Ashe kenan ya nuna tun da ana sana'ar sai da kayan abinci. An gane ko? Zabuni ko? Zabuni shine ina jin da Hausa ake cewa zabuni, mai sana'ar sai da kayan abinci, wanda asalin kalmar ta Larabci ce. A Larabcin aka ce zabuni ana nufin kwastoma. Kwastoma shine zabuni, amma shi kuma Bahaushe ya ce zabuni mai sai da kayan abinci kenan. Da haka shi wannan bawan Allah ba Yahude yana sai da kayan abinci.
Sai manzo Allah ya je ya ranci abinci a wajensa, waɗansu ‘yan kwanuka na abinci, ko dai kwano biyu ko uku ko huɗu ko makamantan haka, ila ajalin, cewa zuwa wani lokaci zai biya. An gane ko? Warahanahu dir'an min hadidin, sai annabi ya bashi jingina ta rigar ƙarfe, silke, rigar da ake zuwa yaƙi da ita, kamar ka ce bullet proof. An gane ko? Wanda jami'an tsaro suke sawa. To su ma mutanen da suna da wata riga ta ƙarfe, tana hana in an sare ka saran ya shiga jikinka, tana hana in an harbe ka da kibiyar ta huda ka. To ita ake kira da suna dir, Bahaushe ya ce da ita silke. An gane ko? To sai annabi ya ba wannan ba yahudan silkensa, ya karɓi kwanan abinci. Shi silken dan ya zama shaida na cewa annabi ya yi rance a wajensa. Kuma wannan ya zame wa shi ba yahudan shaida, domin annabi har ya bar duniya bai biya wannan bashin ba. Ya yi rancen da 'yan kwanaki ciwon ajali ya cin masa, kuma jinyar kwana 3 zuwa 4 ya rasu. To bayan an gama makoki, ba yahudan ya zo ya ce, ku biya ni kuɗin abinci na da annabinku ya karɓa. Sahabbai da sun yi musu, me yasa? Ƙarya ne, ya za annabiyar? Sai ce to ga silkensa a hannuna. Me ya kawo silkensa a hannuna in ba haka ba? Shikenan sai ya zama shaida. Kuma wannan rigar ta yaƙi kowa ya san annabi da ita. To sai sayyidina Abubakar ya ce mun yadda, kawo kwano nawa ya ranta, nawa ne kuɗin, ya faɗa, Abubakar ne ya biya. Sannan ya karɓi silken kuma ya bawa Abbas, ya ce to gashi, ko kuma Ahlul Bait ku riƙe kayan ku. Warahanahu dir'an min hadid, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To kaga wannan jinginar da annabi ya bawa ba Yahude, ai a halin zaman gida ne, ba a halin tafiya ba. To kaga aikin annabi ya tabbatar mana da cewa aya da ta ce wa in kuntum ala safarin, hukuncin bai takaita da me tafiyar ba kadai. To yau dukkan ɗan Kala Kato wanda bai yadda da hadisi ba, kada ya kuskure ya je ya nemi jingina a wajen wani sai a halin tafiya. Kar ka bashi, kai ya karɓa a wajenka. Saboda in dai za su yi aiki da aƙidar su da gaske, ba ƙarya suke ba, to ba za su yi jingina a kasuwanci na gida ba, sai dai a halin me? Saboda Qur'ani ta yi jingina sai a halin tafiya, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kamar yadda muna kalubalanta su da abubuwa da yawa wanda ba za su iya amsa kalubalen ba. An gane ko? Ɗan Kala Kato idan ya ci kifi bai yanka ba, ya ci mushe. Saboda Ƙur'ani ta ya kar a ci sai abin da aka yanka. Kifi ana yanka shi? Ina kyauta zato kuma dai ƴan Kala Kato ba sa cin fara, saboda cin fara babu shi a Ƙur'ani. Ƙur'ani ta yi duk mushe kar a ci, fara ko sai ta yi mushe ake cinta. Da haka ɗan Kala Kato ina kyauta zan ba zai ci fara ba. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinzir. An hana muku cin mushe, an hana muku cin jini, an hana muku cin naman alade. Mushe a nan ba a cire kowanne ba, duk mushe. Sunna ce kawai ta zo ta ce banda na fara, banda na kifi. To su kuma ba su yarda da ita ba. A hadisin Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce uhid lana maitatani waddamani. An halatta mana cin mushe biyu da jini biyu, da nassin hadisi. Ya ce mushe biyu, kifi da fara, jini biyu, saifa da hanta. Bahaushe ma ya ce ba a raba hanta da jini, asali hanta jini ce. To da Ƙur'ani ya ce an hana cin jini, bai togace na hanta ba, bai togace saifa ba. Da haka ina fatan ɗan Kala Kato baya cin hanta. In ko yana cin hanta, to da wani nassi? Da wani nassi? To wannan kenan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Buyu, babu shira'in Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nasi'a. Babu salam, babin da yake bayani akan sautu. An gane ko? Daman na gaya mana da salaf da salam kusan abu ɗaya ne. Ana iya amfani da kalmar salam a wajen salaf, ana iya amfani da kalmar salaf a wajen salam. A Hausa gaba ɗaya sai ka ce sautu, to amma dole sai ka yi bayani. Shi sautu a wajen Bahaushe shine in ce ka taho min da abu kaza in baka kuɗin, zaka je kasuwa in ce taho min da abu kaza, Ko kuma wani lokaci in ce siyo da kuɗinka, in ka zo in baka. To wannan shine sautu a wajen Bahaushe. Da amma a musulunci wannan ba shine sautu ba. Shine za mu ji me ake nufi da sautu a ilmance, a musulunce, a hadisance. Mun faɗi irin wancan wanda manoma suke yi ko da ma waninsa. Bashi ma ana ƙidan yashi a cikin salam, an gane ko? To da haka dai malai ce babu salam, babin da yake bayani akan bai'us salami. Hadisi mai lamba ta 1034, hadithu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo garin Madina a lokacin da ya hijira yana bako. Wahum yuslifuna bitamri, sai ya tadda su suna sautu na dabino, as-sanataini wa thalatha, shekara 2 ko shekara 3. To sautin dabino shine mutum ne mai noman dabino, mai gonar dabinai, sai ya karɓi kuɗi a wajen 'yan kasuwa ko a wajen mawadata lokacin da za a yi noman dabinon, sai ya karɓi kuɗi, sai ce zan biya ku idan dabino na ya nuna. Zai biya da dabinon ba da kuɗi ba, amma shi kuɗi ya karɓa. To kaga wannan ma bai'us salami ne, an gane ko? Cinikin manoma da masu kuɗi. Wani lokaci sai ya ce sai bayan shekara 2 zai biya, wani lokaci ya ce sai ma nan da shekara 3 zai biya. Duk suna yin wannan. To annabi da ya zo bai hana su ba, sai ya basu suka ci gaba da kayansu. Kaga wannan ya nuna kenan yin hakan menene? Halal ne. Yanzu zaka iya zuwa ƙauye, an gane ko, ka ba wa manomi kuɗi don ya yi noma a matsayin bashi, ka ce zai biya ka a nomansa na shekara 2 masu zuwa. In kuka yarjejeniya ba laifi. Abinda musulunci kawai yake buƙata shine a kiyaye ka'idoji, wanda za mu ji yaya ka'idojin suke. Fakala, sai annabi ya ce man aslafa fi shay'in, duk wanda zai irin wannan cinikin na ka ba da kuɗi a biya ka da amfanin gona a nan gaba, to ya zamo fafi kailin ma'alumin, a san kwanan da za a auna ya zama sananne, domin kwanukan awo tun a da can suna da bambanci. Za ka samu kwanan awo na Makka daban da kwanan awo na Madina ko na Ɗa'ifa ko makamancin haka. Kamar yanzu ne mu ma da muke rayuwa, kwanan Kano daban, kwanan Zaria daban, kwanan Bauchi daban, kwanan, an gane ko? To dan kada wani ya zo ya ce gashi na baka kuɗi, za ka biya ni nan da shekara 2 in kai noma, za ka biya ni kwano kaza, amma bai ayyana nawa na gari ba. To wannan rashin ayyanawan na iya haifar da rigima in an zo biya. Sai an zo biya ya ɗauko maka ɗan ƙaramin kwano, an kai magana ce to ai kwano na ce, ai ban faɗi babba ko ƙarami ba, ni dai kwano na ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to matuƙar za ku yi irin wannan cinikin, to fa fi kailin ma'lumin, a san kwanan da za a auna ya zamo sananne ne a wajen kowa da kowa. Ka ce kwano irin na Kano, an gane ko, ko kwano na au irin na Bauchi ko irin na Zaria ko makamancin haka. Wa wazanin ma'lumin, haka nan idan sikeli ne za a auna kayan a kai, to a san da wane sikeli za a yi awan, wani irin sikeli, domin shi ma sikeli iri daban-daban ne. To sannan ila ajalin ma'lumin, a san kuma lokacin da za a biya. Kun ga ka'ida biyu kenan. Idza kana ash-shay'u mawzun fa bi wazanin ma'lum, wa idza kana makil fa bi kailin ma'lum. Sannan kuma ila waqtin ma'lum. In abin da ake gwadawa ne da sikeli, to a san da wani irin sikeli za a yi gwajin. In wanda ake aunawa ne da kwano, to a san da wani irin kwano za a yi awan. To sannan kuma a san wani lokaci za a yi awan, nan da shekara 1 ne, shekara 2 ne, ko makamancin haka. To kaga kenan irin wannan ciniki ya halatta, amma ba ga ka'idarsa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Salam, babu salmi fi wazanin ma'lum. Babun nahyi anil halif fil bai'i, babun da yake magana akan an hana rantsuwa a yayin ciniki, ko siye ko siyarwa, ko mai siye ya rantse ko mai siyarwa ya rantse, duk ba a yadda ba. Domin sunan Allah da ake rantsuwa da shi abu ne mai daraja. A ce za ka rinka siye da siyarwa da sunan Allah, wannan wulaƙanci ne ga sunan Allah. Akwai wajen da in ka kira sunan Allah wulaƙantarwa ne. Daga cikin irin wajajen, wajen ciniki.
An gane ko? Da haka ba a so ciniki da rantsuwa. Ba dole ba ne sai ka yi rantsuwa za ka yi ciniki. Rantsuwa da ciniki a yayin ciniki wulakanci ne ga sunan Allah. Darajar sunan Allah ta fi ƙarfin a yi wannan da ita. Domin wani lokaci za ka rantse ga wanda bai ma sunan, bai ba san darajar Allah ba. Domin shi ciniki ya halatta ka yi da kafiri. An gane ko? Ya halatta ka yi da munafiki, ya halatta ka yi da bamaguje, ya halatta ka yi da wanda bai yarda da Allah ba ma. To me ne sai ka ambaci sunan Allah a gabansa? In ka ambaci sunan Allah a wajen wanda bai san darajarsa ba, me kai? Wulakantarwa ne, kaskantarwa ne. An gane ko? To sannan ita kanta mu'amalar kimarta da darajarta a wajen Allah bai kai sai an yi rantsuwa da ita ba. Neman duniya darajarta da kimarta bata kai sai an yi amfani da sunan Allah ba. To amma wani saboda tsabar son sai ya samu duniyar, ko ana ha maza ha mata, to bari ya rinka fakewa da sunan Allah yana rubuta mutane dan ya samu abin duniya. To shari'ar musulunci bata yadda da wannan ba. Hadisi mai lamba ta 1035, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alhalifu, rantsuwa a yayin cinikayya, munaffiqatul lisil'a, tana sa kayanka yayi saurin tafiya. An gane ko? Domin idan mutanen da kake yi wa rantsuwar mutanen kirki ne, to sai su ɗauke ka mai gaskiya ne, sai su yadda da ka rantse musu sai su siya. Wannan zai iya faruwa. To amma shin in hakan ya faru kuma akwai zaman lafiya ko akwai matsala? Akwai matsala. Ka siyar da wuri amma kuma ba za ka yi albarka ba. Allah zai lalata albarkar kasuwancin naka. An gane ko? To sannan manzo Allah ya ce mumahhiqatun ko mumhiqatun lil baraka, rantsuwa kuma a cikin ciniki tana zaizaye albarkar kasuwancin. Kai ta siyar, kai ta siye kana siyarwa, amma ka kasa yin arziki. Ka daɗe kana kasuwancin amma gidan zama ma ya gagare ka, saboda kana saba wa Allah, kana rantsa-rantsa a cinikin. Shi yasa da ka siyar kuɗin sai Allah ya jefe su da wata musiba, sai su lalace, ba za ka tsina na komai da su ba. To ka ku ai ba ai riba ba. Da haka ya kamata mu kiyaye. Idan mutum ya zo ya ce yana son kayanka, babu buƙatar sai ka rantse masa. Da yadda zai ce maka haba, a ba sai ka rantsar da ni ba, alƙali ne kai, kotu ce? Kawai in za ka siya ka siya. Dole ne dan zan siyar maka da kaya sai na rantse maka? Dole sai ka san nawa na siya? Ina ruwanka? Kawai kaza nake sai da kayana, za ka siya yayi maka ka siya, in ba za ka siya ba ka tafi wani waje ka siya, amma ba sai na rantse maka ba. Amma wani mai siyan ne zai matsa maka sai ka rantse, kai kuma kila baka san wannan hukuncin ba, kila kuma ka sani, so kake dole sai ka siyar, haka sai kai ta rantse masa. Wani kuma saboda rawar kafarsa ba fa sa shi aka yi rantse ba, wallahi ni ma kayan a waje na kaza suke. Wace ba inda a ciniki aka ce sai ka faɗi asalin nawa ka siya. Amma wani dole sai ya ce shi ma kaza ya siya, ni ma wallahi in na siyar maka haka kaza na ci. Ina ruwa na? Wa ya ce dole sai na san nawa ka ci? Ba inda aka ce haka. Kawai kaya na kaza ne, za ka siya sayi, ba za ka siya ba je ka gaba, wani zai zo ya siya. Ina fata an gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Babun ash-shufu'a, babun da yake magana akan shufa'a. Shufa'a galibi a Hausar zaure, karatun zaure, ana fassara ta da ci da ceto, amma ba haka ba ne. Wannan fassara ce ta takalidi, ci da ceto. Me ake nufi da shufa'a? Ash-shufa'a min shafa'atu shay'a ay dammamtuhu. Asali daga shafa'atu shay'a ne, ma'ana na hada wani abu da wani abu. Domin shafa'i shine abu guda biyu, wuturi kuma shine me ɗaya. Da aka shafa'i a haɗa ɗaya da ɗaya sai su ba da nawa? Biyu. To shine asalin kalmar shafa. Fahiya dammu nasibin ila nasib. Da aka shufa'a haɗa wani kaso ne da wani kaso, naka kasan da na ɗan uwanka duk ka haɗa a hannunka su zama naka. To wannan shine asalin shufa'a a yaren Larabci. Wa minhu shafa'ul adhan, daga nan ne aka samo biyan ta kiran sallah. Wasu kalmomi na kiran sallah sau bibbi ake faɗa, kamar hayya alal sala, hayya alal sala, hayya alal fala, hayya alal fala.
Kamar takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kamar ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Duk kalmomin kiran sallah bibbi ne, bibbi ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, umira Bilalu ay yushaffi al-adhan wa yutira al-iqama illa al-iqama. An umarci Bilalu in zai kiran sallah duk kalmomin ta ya rinka yi bibbi bibbiyu. Amma ita kuma iqama kalmomin ta ɗai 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 ɗai, sai dai kada qamatu sala. Wa fi shar'i, amma a shari'ance idan aka ce shufa'a, wancan a yaren Larabci muka faɗa, amma a yare na shari'a na fiqihu in an ce shufa'a, haqqu tamallukin qahari, haƙƙi ne na mallaka na tilas, yathbutu lishariki alqadimi alal hadisi fima malaka bi'iwad, wanda yake tabbata ga abokin tarayya, tsoho ga sabo, cikin abin da shi sabon ya mallaka ta hanyar ba da wani abu. An fahimta? Yanzu kamar fili ne, filoti ɗaya, sai aka raba shi biyu, sai aka sayan maka da rabi, shi ma aka sayan masa da rabi. To amma ba a iyaka ba, kawai dai fili ne filoti ɗaya, kai rabi, shi rabi, sai ya tashi zai sai da nasa. To a nan ko yana so ko baya so, dole kai za ka siya. Idan ya je ya ɗauko wani ya siya, to kana da damar ka kai shi kotu, ka ce abu ne wanda yake naku ko biyu, ya sai da kasansa amma ga wani. To sai kotu ta ce yanzu shi wanda aka sayarwa ya mayar da kuɗin cinikin, an fasa da shi, yanzu dole da kai za a yi, ko yana so ko baya so. Saboda shi wani lokaci aboki, idan abokin mallaka, in kuna mallakar abu kai da wani, kuma abin nan na bai ɗaya ne, ba a riga an yi masa iyaka ga naka ga nasa ba, to wani in yana so ya kunna ma wata fitina, sai ya je ya ɗauko abokin gabanka, sai ya siyar masa da nasa, sai ku zo ku yi ta rigima. Galibi wannan an fi yin sa a dukiyar gado, magada, ‘yan uwa. To amma akwai ƙa'ida da musulunci ya tanada. Akwai lokacin da idan mutum aka fitar da iyakoki, aka fitar da hanyoyi, kowa ya san nasa, to a nan mutum yana da ikon ya siyarwa wanda yake so. Amma idan ba a raba ba, gona ce kuka gada a wajen mahaifinku, ba a zo an ce kai wane daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza shine naka, kai ma daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza shine naka ba, a'a, taku ce gonar, kila kuna nomawa, to bai isa ya siyarwa wani ba ba kai ba, dole sai kai. Ko kuma kai ka kawo wanda kake so ya siya in kai baka da kuɗin siya, dan dai ka samu abokin zama wanda za ku zauna lafiya, kar a kawo ma wanda za ku yi ta me fitina da tashin hankali. To wannan shine shufa'a. Hadisi mai lamba ta 1136, hadithu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce, qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi shufa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da haƙƙin shufa'a fi kulli ma lam yuqsam, cikin duk abin da ba a raba ba. Idan gida ne kuka mallaka, wani ba zai zo ya ce ni na sayar da kaso na, alhalin ba a raba ba, kuma ya ɗauko muku wani na daban. Sai dai in so yake siyar, sai zo ya ce to ni fa rabona na gidan nan ni siyarwa zan yi, za ku siya? Idan ba ku da kuɗin siya, to ka'idar shine ku za ku kawo mai siya, sai wanda kuka yadda. Shi bai da ikon ya je ya jajibo muku wani ya ce na sayi, sai dai fa in ku kuka yadda. Wannan duk dan a zauna lafiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza waqa'atil hudud, idan an riga an yi wa kowa iyaka, kowa ya san nasa, wa surifati turuqu, kowa an fitar masa da hanyarsa daga nasa, fala shufa'a, to a nan babu shufa'a. Kowa yana da damar ya sayar da wanda yake so kayansa. Gida ne naku ku kaɗai kuka gada a wajen mahaifinku, yanzu sai aka zo aka raba gidan, kowa aka fitar masa da ƙofarsa, to yanzu kowa yana cin gashin kansa. Amma in ta ƙofa ɗaya kuke shiga, kowa yana iya amfani da komai na gidan, duk bai ɗaya ake, to a nan ba ka da damar ka sayarwa da wani sai ƴan uwanka. In ma ka siyar, za su iya kai ka kotu, kuma alkali dole ya ɓata wannan cinikin, a dawo musu da shi su su siya, ko kuma su kawo mai siya. Ina fata an wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Shufa'a, babu shufa'ati fi ma lam yuqsam, fa idza waqa'at al-hudud fala shufa'a. Babu gharzil khashabi ko khushabi fi jidaril jari, babin da yake magana akan jingina katanga ko azara a jikin katangar makoci.
Musulunci ba abin da ya bari, ba abin da ya rage. Yanzu zaka ga makota da makota ai ta faɗa, dan me zai jingina min katanga? Musamman a wajen da ba a jingina katangar. Mun san mutane kowa da irin al'adarsu. Yanzu idan ka je Zaria da Kaduna da sauransu, za ga su ba a jingina katanga da katanga, kowa tasa yake yi. To amma mu a Kano komun yadda za a yi sai an jingina katanga da katanga. To wani lokaci zai tashi za ka yi wani aiki, za ka jingina tsani ko za ka hau sama ko makamancin haka, wani makoci kawai sai ya tubure ya ce shi ba za a yi ba. A tafau kuma ya san ba a da yadda za a yi sai an yi mai, sai an bi ta gidansa. Wani za a yi maka fenti, wani za a yi maka filasta, dole sai an hau kwanansa ya tayan maka da rigima. Kuma musamman in abar ta motsa. Ko yi mana abar ta mu ta talakawa shine hasada. Dan me ka zo gefen gidansa kai bene? To shi ba shikenan hankalinsa ya tashi. Ai kwa ya gatsiya ba za a yi filasta wannan benen ta ɓangaren sa ba. To irin wannan rigimar in an same ta ba sabon abu ba ne, garzaya ka tafi kotu. Musamman kotun shari'ar musulunci, alkali zai karanto maka wannan. Ba ka da damar ka hana shi ya hau katangarka ya ɗora tsani ya yi gininsa, matuƙar ba zai cutar da kai ba, ko a yi sharaɗi in yi ma ɓarna shi kuma ya biya ka. Amma haka kawai wani ya hau kujerar naƙi a ce za a biya ko za a biya, shi ba za a hau ba, ai dai kayansa ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. A bar ce take motsa mana lokaci bayan lokaci, sai a yi haƙuri. Hadisi mai lamba ta 1037, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yamna'u jarun jarahu, makoci ba bai isa ya hana makocinsa ba, baya yi a musulunci. Idan aka ce ba ka yi, ana nufin baka isa ba, in ma ka yi bai yi ba. Ba wai hana ka ake karkai ba, domin da hana ka ake sai a ce la yamna, sai ta zama lam annahiya, yamna fi'lun mudari'un majzumun bila wa alamatu jazmihi as-sukun, la yamna. Amma nan la ce nafiya, ba ma ka da yancin kayi, ba hana ka ake ba, ba ka da yancin kayi a musulunci. Irin wannan tawayen da ta da ƙayar bayan, la yamna'u jarun jarahu, makoci fa bai isa ya hana makocinsa ba, ay yagriza khashabatan fi jidarihi, ya jingina wata azara ko tsani ko katanga a jikin katangarsa, bai da wannan yancin a musulunci, musulunci bai yadda ba. To bayan Abu Huraira ya karanta wannan hadisin a cikin almajiransa tabi'ai, thumma yaqulu Abu, nan da shekara 1000 abin zai faru. Cutar da ba wata na'ura da wani likita da ya isa ya hanga ya hango ta. Yanzu fitintunin ƙarshen zamani annabi ya faɗe su da yawa, ya ce a zamani na ba za a yi su ba, amma za a yi su a gaba. Yace akwai nau'i biyu na mutane ƴan wuta ne, ni ban gansu ba kuma ba zan gansu ba har abada. Duk a tsorata ku. To ina za mu? Inda muna da wajen kaucewa mu ma kauce maka zami, a zo a dakan ma mota, a dake ka, a yi kaza. Ko dogarawan sarki da da suke yi su ce wai bayin sarki masu maganin bayin Allah. Eh, haka suke cewa dogari ya maka dukan tsiya, ba inda zaka kai shi ƙara, ya daki banza. To irin wannan abu ne mara kyau. Ba dogarancin ba, amfani da damar wajen zaluntar mutane shi yake kai wuta ɗin. Wasu malaman suka yi fasara ba wannan ba, suka ce a'a, azzaliman shugabanni ne da za a yi a ƙarshen zamani, ba sai sun dake ka da bulala ba, amma kana jin zafin dukansu. Yanzu waye baya jin zafin bulalar? Duka ne ma'anawi ba hissi ba. Eh. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nisa'un, za a yi mata kasiyatun ariyat, ga tufafi amma tsirara suke, ma'ana rigar bata hana a ga tsaraicinta ba, ko dai saboda shara-sharan yadin ko saboda salon ɗinkin na fitsara. Yadin da za ta yi shi a suturce zai rufe tsaraicinta, amma sai an je an mammakwal, an yanyanke, an fito da nan, an fito da nan, tsaraici ya bayyana, an matse jiki. Kaga riga an yi wa mace riga, amma ba za ta iya sa rigar ba sai da dabara. To yanzu wannan da abin tsoro zai kamo ta daga gida tana tuɓe, za ta iya tsayawa sa rigar? Wata rigar fa in za a sa ta da dabara ake sa ta, saboda ba zai yi a sa ta kai tsaye ba. Wani siket ɗin in za a sa sai an mammatse, an takure jiki, sannan zai shiga, sannan sai a buɗa.
Shi yasa zaka ga tana tafiya da ƙyar da ƙyar, in ta yi kyakkyawan motsi yagewa zai yi. To kuma wannan yana daga cikin abin da ya yaɗa zina, ya tallata fasadi da
Tsaraicin mata.